Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 16.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkamu da wannan yammaci da fatan mun wuni lafiya. Ga kanin labarin da muke tafa da su. Ana ci gaba da ruwan wuta tsakanin Isra'ila da Iran duk wada gargaɗin Amurka a gefe guda. Kotu ta ɗage sauraron buƙatar bayar da beli na tsohon gwamna El Rufa'i zuwa 31 ga watan da muke ciki. Hukumar Lafiya ta Duniya ta koka kan yadda cutar tarin fuka ke ci gaba da kisan al'umma, musamman a nahiyar Afirka. To madalla, yanzu ga labarin kamar yadda suke. Duk da cewa shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da jinkirta kai farmaki kan cibiyoyin samar da wutar lantarki na Iran sakamakon abin da ya kira tattaunawa mai mahimmanci a tsakaninsu. To amma Isra'ila da Iran sun ci gaba da kai wa juna hare-hare tun daga daren jiya zuwa wayewar garin yau Talata. Zainab Ibrahim na ɗauke da ƙarin bayani akan wannan rahoto.
A jawabin da Trump ya gabatar, ya gargaɗi cewa muddin ba a samu jituwa ba nan da kwanaki 5, to sai yadda hali ya yiwu. Tuni dai lamura suka dagule a kusan dukkanin sassan duniya, musamman Gabas ta Tsakiya, inda rugujewar kasuwar makamashi ya mummunar shafar tattalin arzikin duniya baya ga ƙasashen yankin Gulf. To sai dai kakakin majalisar ƙasar Muhammad Bagher Ghalibaf, wanda tun farko shine Amurkan ta ikirarin cewa ya shiga tsakani, na cewa ko shakka babu ba su shiga tattaunawa ta kowane yanayi ba, inda ya zargi Trump da haddasa yamutsi a kasuwar makamashi. Isra'ila ta ce bayan harin da ya sanadiyar ruguza wani bene a birnin Tel Aviv da Iran ta kai, daga bisani ita ma ta kai hare-haren sama sassan Iran. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya wallafa baraguzan benen mai hawa uku da ya ruguje, inda da ƙyar masu aikin agaji suka zakulo mutane huɗu da suka jikkata mabambantan lokuta. Majiyoyin Isra'ila sun ruwaito 'yan sandan ƙasar na cewa akwai yiwuwar a lokaci ɗaya Iran ta harba wani nau'in makami mai linzami da ke ɗauke da abubuwa masu fashewa kusan 100. Tun da farko dai Iran ta ce awanni bayan Trump ya yi amai ya lashe kan batun kaiwa cibiyoyinta hari, wasu jiragen yaƙin Amurka da Isra'ilan sun farwa wasu cibiyoyinta na mai da iskar gas.
To an gaishe da Zainab Ibrahim. Hukumar kula da hakkin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya za ta yi wani zama na gaggawa da nufin tafka muhawara kan halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya da kuma yadda yaƙin ke shafar fararen hula. Wannan zama ya biyo bayan takardar buƙatar hakan da ƙasar Bahrain ta miƙa wa majalisar bisa sahalewar ƙarin wasu ƙasashen Gulf guda shida da kuma Jordan. Da yake bayani, shugaban hukumar Pascal Sim ya shaida manema labarai cewa ƙasashen za su gabatar da wani daftari da za a iya bin sa domin kawo ƙarshen rikicin. Wannan ita ce muhawara ta gaggawa karo na 11 da aka gudanar a ƙarƙashin hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya tun bayar da aka kafa ta a 2006. Wani alkali a Faransa zai gudanar da bincike akan ikirarin da wata ƙungiya mai zaman kanta ta yi cewa tsohon shugaban hukumar kula da kan iyakoki na Tarayyar Turai yana da hannu a laifukan da suka shafi cin zarafin bil'adama. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
An sha zargin Fabrice Leggeri, wanda tsohon ma'aikacin gwamnati ne a Faransa, akan yadda yake shafa wa idanunsa toka yana bari ana mayar da bakin haure da ke neman mafaka cikin haɗarin da suka tserewa. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights League ce ta gabatar da korafin akan Leggeri, inda take zarginsa da baiwa ma'aikatansa damar taimakawa wajen kama jiragen ruwan bakin haure da jami'an tsaron Libya da Girka ke yi. Majiyoyin kotu sun shaidawa kamfanin dillancin labarai na Faransa cewa alkalin zai gudanar da bincike ne bayan da kotun ɗaukaka ƙara ta birnin Paris ta yanke hukunci a makon da ya gabata cewa akwai hujjoji masu ƙarfi da suka sanya dole a ƙaddamar da bincike akan korafin. Lauyoyin Leggeri, wanda ɗan majalisar dokokin tarayyar Turai ne a yanzu a ƙarƙashin jam'iyyar Rassemblement National mai tsatsauran ra'ayi, sun ce ba a sanar da shi wannan hukunci ba, saboda haka ba su da wani bayani da za su yi.
To yanzu kuma sai Colombia, inda mahukunta suka fara shirin yi wa mutane 66 da suka mutu a sakamakon haɗarin wani jirgin soja cikin daren jiya wato jana'iza jim kaɗan bayan tashinsa. Ministan tsaron ƙasar Pedro Sanchez ya ce mutane 121 ne ke cikin jirgin, don haka sauran da suka tsira da rayukansu na cikin wani mawuyacin hali. Da yake jawabi, mai magana da yawun ma'aikatar tsaron ƙasar ya ce zuwa yanzu ana ci gaba da baiwa mutane 77 ɗin da suka jikkata kulawar gaggawa don Ceto rayukansu. Carlos Fernando Silva, babban kwamandan rundunar sojin saman ƙasar, ya ce har kawo yanzu ba a gano dalilin faduwar jirgin ba, amma ba shakka wata matsalar aka samu, kasancewar an yi masa duk binciken da ya kamata kafin tashinsa. Jirgin da ya rikito ne tare da kamawa da wuta bayan kilomita 2 kacal da tashinsa daga filin jirgi. To ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. A Najeriya, kotu ta ɗage sauraron buƙatar tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i na bayar da belinsa har zuwa ranar 31 ga watan da muke ciki. Wannan na zuwa ne bayan da lauyoyin El Rufa'i da kuma mai ɗakinsa suka miƙa wa kotu wannan buƙata, yayin da hukumar ICPC ta miƙa shi gaban kotu karan farko a yau. Shin wai mai dokar Najeriya ke cewa kan zarge-zargen da ake yi wa El Rufa'i da kuma riƙe shi a hannun hukuma na tsawon makonni 2? Barista El Zubair Abubakar masanin shari'a ne a Najeriya.
To dama kundin tsarin mulkin Najeriya da hukunce-hukuncen da kotunan Najeriya suka yi shine cewar in aka kama mutum, to kada 'yan sanda ko jami'an tsaro su riƙe shi sama da awa 24. Sai dokar ta ƙara da cewa in dai aka kama mutum a inda ba kotu ne kusa da inda aka kama shi, to ana iya riƙe shi na awa 72. Sai dokar ta ce in ya kai wannan lokacin, to akwai bukatan a ce an ba da belin shi. Lokacin da doka ta ɗiban masu, sai suka ƙara komawa kotu cewar kwanaki 14 da aka ba su bai kai ga su ƙida wannan bincike da suke yi ba, saboda sun bankaɗo wasu abubuwa da zai buƙaci su zo Kaduna su je su yi bincike a gidan shi a Abuja. Don haka suka nemi ƙarin wasu kwanakin 14. Yau ne kwanakin suka ƙare, shi yasa yau aka gurfanar da shi a gaban alkali.
Kalaman Barista El Zubair Abubakar, masanin shari'a a Najeriya. To a Zamfara kuwa, mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya karɓi gwamnan jihar Dauda Lawal Dare zuwa jam'iyyar APC a hukumance, bayan makonni 2 da sanar da ficewarsa daga PDP tare da komawa jam'iyya mai mulki. Taron, wanda ya haɗar da dubban mutane, ya samu halartar ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle, wanda tsohon gwamnan jihar ne kuma san ba sa ga maciji da gwamna mai ci. Har yanzu a Najeriya, tun bayan da babban sifetan 'yan sandan ƙasar ya sanar da kafa kwamiti mai mutane takwas don nazari kan yadda za a kirkiro 'yan sandan jihohi, tun wasu jihohin suka yi marhaban da wannan shiri. Gwamnan jihar Plateau da ke tsakiyar ƙasar na daga cikin waɗanda suka fara nazari kan wannan batu, kamar dai yadda za a ji a rahoton da wato Tasi'u Zakari ya aiko mana.
Akan haka ne gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang ya kaddamar da wani kwamiti mai wakilai 14 da za su ba da shawarwari dangane da kafa rundunar 'yan sandan jiha saboda samar da sha'anin tsaro a jihar. Ga abin da yake cewa.
Muna son mu duba yadda za mu ɗauki 'yan sandan da yadda za kuma mu ba da horo, sai kuma yadda za mu girke tsari na 'yan sandan jihohi.
Na kuma ji ta bakin wasu mazauna jihar Filato kamar haka.
Mu sai dai mu yi addu'a mutane su ɗauki wannan a masa kyakkyawan fahimta, an ba kowa yanci ne, kowa ya tsare jiharsa, ya tsare garinsu. Idan aka ci an ba da 'yan sanda na jihohi ko na shiya-shiya ko na bangarori, kaga an bar muku batun tsaro a hannu.
To koyaya masu fashin baki game da sha'anin tsaro ke kallon wannan shiri? Alhaji Abubakar Dashe mai fashin baki ne kan sha'anin tsaro a Najeriya.
In za a yi shi da gaskiya babu son rai, zaman lafiya mai ɗorewa a Filato shine mu daina maganar ƙin juna, mu daina maganar kyaman juna, daina maganar sa maganar addini a cikin zamantakewar mu, mu daina maganar sa ƙabilanci. In za a ɗauki state police ɗin ma, kar a yi maganar ƙabilanci, a ɗauki wanda ya kamata a ɗauka.
Fatan da jama'a ke yi shine kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin a ga wannan shiri na samar da 'yan sandan jihohi ya samar da zaman lafiya mai ɗorewa. Muhammad Tasu Zakar Jos, RFI Hausa.
To yanzu kuma sai Burkina Faso, inda bayanai daga ƙasar ke cewa 'yan ta'adda sun halaka sojoji 14 a wani mummunan hari da suka kai wani sansaninsu da ke ƙauyen Begade. Yankin na Begade na cikin ɓangarorin ƙasar da ke fama da ayyukan ta'addanci na mayaƙan ƙungiyar JNIM mai alaƙa ta kai tsaye da Alƙa'ida.
Duk da cewa har yanzu babu cikakken bayani kan harin, amma bayanan farko-farko sun nuna cewa 'yan ta'addar sun ci ƙarfin sojojin ta yadda suka halaka 14 nan take tare da jikkata wasu da dama, lamarin da ya sanya ake hasashen adadin mamatan ka iya karuwa. Jami'an sa kai na yankin sun tabbatar da cewa bayan harin, 'yan ta'addar sun tsere ba tare da ɓata lokaci ba, kuma har kawo yanzu babu cikakken bayani ko kuma sanarwa game da harin daga gwamnatin Burkina Faso. 'Yan majalisar dokokin Kamaru sun kaɗa ƙuri'ar ƙara wa kansu wa'adin ci gaba da riƙe mukamansu har zuwa ranar 20 ga watan Disamba mai zuwa. Wannan dai shine karo na biyu da ake tsawaita wa'adin 'yan majalisar bayan ɗaukacin wato irin wannan mataki a ranar 31 ga watan Maris na shekarar da ta gabata. Patricia Tamaino Ndaman Juya ita ce shugabar jam'iyyar adawa ta UDC wadda kuma ta tsaya takarar neman shugabancin ƙasar a zaɓen da ya gabata, ta bayyana tsawaita wa'adin a matsayin abin da ya saba wa doka.
La légitimité est le fait des élections libres, transparentes.
Mutum baya halascin riƙe matsayi sai tare da yardar jama'a ta hanyar shirya zaɓe a cikin kyakkyawan yanayi. Saboda haka idan aka ce ga wasu mutane riƙe da mukammai don tafiyar da ƙasa ba tare da sun samo wannan damar daga masu kaɗa kuri'a ba, to waɗannan ba za a riƙe su da sunan masu wakiltar al'ummar Kamaru ba. Mu dai a saninmu wa'adin da aka zaɓi 'yan majalisa ya ƙara kuma ba a yi sabon zaɓe ba, amma ana cewa wai an ƙara musu lokaci don ci gaba da wakiltar jama'a. Wannan sam bai dace ba, domin kuwa abin da ya kamata a yi shine a shirya zaɓe saboda samar da sabbin wakilai. Idan aka tafi a hakan, ba abin da za mu ce face alamu na ƙara fitowa cewa muna ƙoƙarin juyawa demokradiyya baya ne. Kasancewar waɗannan mutane a majalisa bai halasta ba, kuma nacewa kan haka zai kasance babban hatsari.
De plus en plus, et c'est très dangereux.
Kalaman Patricia Tamaino, shugabar jam'iyyar adawa a Kamaru. Ghana da ƙungiyar tarayyar Turai sun sanya hannu kan wata yarjejeniyar tsaro da za ta haɓaka wato al'amuran tsaro a ƙasar, matakin da ke zuwa bayan bazuwar ayyukan ta'addanci a ƙasashen yammacin Afirka. Yarjejeniyar da aka sanya wa hannu a birnin Accra ƙarƙashin sanya idanun jami'ar kula da harkokin wajen tarayyar Turai Kaja Kallas da kuma mataimakin shugaban ƙasar Jane Nana, za kuma ta wato ta mayar da hankali wajen tsare yankunan da suka fara fama da matsalolin tsaro a Ghana da kuma toshe hanyoyin da 'yan ta'adda ke bi don kwarara ƙasar daga makwabta. Yarjejeniyar, wadda ta ƙunshi zunzurutun kuɗi har euro miliyan 50, an faro ta ne tun 2013, amma sai a yanzu ne ake karkare ta ganin yadda sannu a hankali 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi ke shiga Ghana. Yau duniya ke bikin ranar yaƙi da tarin fuka ko kuma TB da nufin wayar da kai game da wannan cuta da kuma rage kyama ko tsangwamar da masu fama da ita ke fuskanta. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Kowace ranar 24 ga watan Maris ne ake gudanar da bikin wannan rana wadda aka faro tun a shekarar 1882, lokacin da duniya ta fara ganin tsanantar wannan cuta da ake ganin yaduwar ta kamar wata daji a sassa daban-daban na duniya. Ko da ke an fa ganin ta'azzarar ta a ƙasashe masu tasowa waɗanda galibi ke da durƙusasshen ɓangaren kiwon lafiya. Bisa al'ada ƙasashe kan yi amfani da wannan rana wajen gudanar da taruka kuma mabambantan gangamin ƙarawa juna sani game da wannan cuta ta TB ko kuma tarin fuka, kama daga dabarun yaƙi da ita ko kuma kariya daga kamuwa da ita, da ma yadda za a rayu da waɗanda ke fama da ita ba tare da sun fuskanci tsangwama ko tsana ba, ba kuma tare da sun yaɗa ta ga wasu ba. Wasu alƙalma da hukumar WHO ta wallafa a shafinta sun nuna cewa daga shekarar 2000 kawo yanzu an yi nasarar warkar da mutanen da yawansu ya kai miliyan 83 daga wannan cuta ta tarin fuka ko kuma TB. Ko da yake alƙalma sun kuma nuna cewa akwai mutane miliyan 10,700 da suka kamu da wannan cuta a bara, sai kuma wasu miliyan 1,230,000 da cutar ta kashe a shekarar 2024.
An gaida Azima Bashir. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin mutanen da suka mutu a sakamakon harin wani jirgi mara matuki kan wani asibiti a Sudan ya ƙaru zuwa 70, ciki har da mata da ƙananan yara da kuma jami'an lafiya. Wannan adadi ya kai yawan fararen hular da suka mutu a sakamakon rikicin Sudan zuwa 500,000 daga kamawar wannan shekara zuwa yanzu. Asibitin koyarwa na Aldain da ke gabashin Darfur ya samu harin ne a ranar 20 ga watan da muke ciki, Na Maris, duk da cewa babu ɓangaren da ya ɗauki alhakin harin kawo yanzu, amma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce wannan asibiti na kula da mutane sama da miliyan 2 a kowace shekara. Wakiliyar Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan, Hala Hudari, ta ce baya ga mutane 70 ɗin da suka mutu, wasu 146 sun gamu da raunuka. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya zargi ƙasar Scotland da sace wasu daga cikin gawarwakin 'yan ƙasar da suka daɗe a gidan tarihin Hunterian da ke jami'ar Glasgow na Scotland ɗin. Shugaban ya gabatar da wannan zargi ne a lokacin da ake bikin sake binne gawarwakin na mutanen kabilar Khoi da San waɗanda aka kashe su lokacin rikicin neman 'yancin kan ƙasar.